A wani gari ne kaga cewa mata mafi yawa masu niƙabi mutanen banza ne? Ban sani ba in a garinku ko a unguwarku.
'Yan uwa musulmai, a wannan karo mun kawo muku wani bidiyo ne mai ɗauke da taƙaddama tsakanin halasci ko kuma haramcin niƙabi. Kan mutane ya ɗaure a lokacin da wani malami ya fito ya haramta niƙabi. Bayan ya haramta, bai tsaya a nan ba, sai da ya danganta masu sanya niƙabi da ta'addanci. Sannan ya ce ba za ka taɓa ganin mutuniyar kirki ta sanya niƙabi ba. To sai aka samu wani gwarzon malami sunan shi Ibn Hazm, wadda ya fito ya yi raddi, sannan ya warware abin da mutane ba su sani ba game da shi wannan bawan Allah da ya yi wannan magana na haramta niƙabi. Shi Malam Ibn Hazm ya bi duk wani mataki da ya kamata a ce malami ya bi kafin ya yi raddi. Sai da ya kira wannan bawan Allah ya ce, ni fa ina da hadisai da muka dogara da su akan niƙabi, amma kai ka ce kwata-kwata babu su a musulunci. Malam Ibn Hazm yana kan tattara fahimtar da shi, sai kwatsam wannan bawan Allah ya sake fitowa ya ci gaba da abin da yake yi, duk da cewa da ya fito karo na biyu ya sassauta lafuzza game da niƙabi. Ga yadda tattaunawar waɗannan bayan Allah ya kasance, ku saurara sannan kuma daga bisani mu tofa albarkacin bakinmu.
Na'am. Cire niƙabi ki hidda huska mace ba al'aurata ba. Sawan niƙabi ta addini, sawan niƙabi ga mace ƙetar iyaka na. Mafi yawan masu sa su ba mutanen gaskiya ne ba, mafi yawan matan da ke sa niƙabi ba matan gaskiya ne ba. Hidda safa ta hannu, hidda safa ta kafafuwa. Wata mata ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gidansa, sai ya ga cinanta ƙarƙashin labule, sai manzo Allah ya ce, ya nike jin murya murya ta mace kuma ƙafafuwa ƙafafu namiji, ma'ana ba ta yi kumshi ba ta dama lalle ba. Ashe da huska al'aura ce, tafin hannuwa al'aura ce, kafafuwa digadigai, da sai manzo Allah ya ce in zaki sallah duk sai ki ruhe huska ki baki ganin komi. Saboda haka ga niqabin nan ta'addanci ne da Allah yana jerantuwa al'auran mace ya ɗebe huska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara banda fuska, banda hannuwa, banda kafafuwa a suratul Nur: wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wa liyadribna bi humrihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa da ke jin mu suna shauraron mu a daidai wannan lokacin. Wannan takaitaccen martani ne zuwa ga wani mutum da ake ce mishi Muhammad Sani Tambari, wanda ya fito ƙarara ya ci mutuncin niƙabi da matayen da suke sa niƙabi. Ya nuna cewa niƙabi ta'addanci ne, niƙabi wuce iyaka ne, galibin masu sa niƙabi fasikai ne, wanda wallahi tallahi ƙarya ce yake. Waƙi'i na nuna ƙaryarsa. Duk wanda ya dubi yanayin da muke ciki, ya dubi matayen da suke sa niƙabi, zai tabbatar da cewa lalle abin da ya faɗa ƙarya ce. Galibin mata idan ka dibe su yau masu sa niƙabi sun fi mutunci, sun fi girma, sun fi daraja a idon mutane. Kuma galibin masu sa shi su ne mutanen ƙwarai da ake tsammanin alkhairi tattare da su. Su ne wanda suka katangance kansu daga barin a gansu da kuma zina su suka ɓoye ta. Su ne masu koyi da musulunci, masu koyi da shari'a Allah. Amma yau ka fito ka ce niƙabi ta'addanci ne, wannan kaga zagin matayen sahabbai ne da nuna cewa 'yan ta'adda ne. Bal ma kai zagin matayen manzan Allah ne da nuna cewa sawan niƙabi da suke 'yan ta'adda ne, wanda ba mu musulmin kirki da zai faɗi wannan magana. Wallahi babu shi, sai shaidani irin wannan mutuna, babu shi wallahi. Lokacin da na ga yaɗa bidiyon namar nasiha, na ja hankalin shi, nuna ce mishi akwai hadisan da ke nuna girman niƙabi da kasancewar niƙabi musulunci ne. Ya ce wallahi bai san su ba. Na ce to zan yi ƙoƙarin tara maka su in tura ma. Ina cikin tara masa in masa ƙaramin muzakkira don ta amfane sa, sai na ga ya daɗa fitowa ya sake wata bidiyo. Amma a cikin bidiyon yana nuna cewa an sha hankalinsa, don ya ce to wajibi niƙabi ba wajibi ba ne ba. Kenan in ba wajibi ba ne ba, alal aƙalli mustahabbi ne, alal aƙalli abin ƙwarai ne. Amma duk da haka sai da ya daɗa maimaita wannan magana ta ta'addanci, wadda ke nuna cewa wannan mutumin gaskiya Ko yana da ƙaramcin hankali, ko kuma mutum ne mai so ya izgili da addini. A wani gari ne kaga cewa mata mafi yawa masu niƙabi mutanen banza ne? Ban sani ba in a garinku ko a unguwarku, watakila ka taso ne a unguwar da wanda aka yi tarbiyyarsu a unguwarku galibin su 'yan ɗariƙa ne, masu bin ɗariƙoƙin sufaye, wanda zaka ga mata suna tsalle, suna rawa, suna iya shege, su ne zaka galibi ka ce mutanen banza ne. Wannan na iya yarda. Amma masu sa niƙabi kan mutanen ƙwarai ne, mutanen alkhairi ne, mutane ne masu kumya da kawaici.
Shin jama'a, ko kun san dalilin da ya sa wancan bawan Allah ya fito ya haramta niƙabi? To wannan tambaya ce da ya kamata wannan bawan Allah ya amsa, don saboda mutane ba su fahimce shi ba. Abin da ya kamata mutane na la'akari da shi shi ne, duk abin da ya shafi haramci ko kuma halasci abu ne na Allah. Idan ba za ka iya kawo haramcin abu a nassi ba, aya ko hadisi, to lallai kam mafi a'ala mutum ya yi shiru. Da fatan wannan raddi zai kai ga shi wannan malami mai haramta niƙabi, kuma muna fata ya fito ya janye kalaman da ya yi game da al'amari na niƙabi. Idan wannan bawan Allah bai fito ya janye kalamansa ba, to zai iya shiga halin ni'yasu, don duk wanda ya jefi mutanen kirki da alfasha, Allah baya bari. Da fatan za mu ringa kiyaye harsunanmu daga furta abin da zai dawo ya dame mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.